5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. An sake samun ɓullar cutar mashako ta diphtheria a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Sannan Masar ta aiki wa da Somaliya tarin makamai biyo bayan yarjejeniyar tsaro da suka ƙulla. Mayaƙan Huti na Yemen sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin bi da bi. Wasu bayanai daga jihar Kano ta arewacin Najeriya sun nuna yadda sabuwar annobar cutar mashakon diphtheria da ta sake ɓulla a sassan jihar ta laƙume rayukan mutane fiye da 40, yayin da wasu gwammai yanzu haka ke kwance a asibitoci don karɓar kulawa bayan harbuwa da cutar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Zuwa yanzu gwamman mutane suka harbu da cutar, inda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wakilinta ya gane wa idansa cikar asibitin kula da cutuka masu yaɗuwa na jihar Kano da ake kira IDH ko kuma Zana Makil da waɗanda suka harbu da cutar ta diphtheria da kan kama makoshi. Wani jami'in asibitin da ya nemi a saka yi sunansa ya tabbatar wa jaridar cewa a 'yan tsakanin nan ana yawan samun waɗanda ke mutuwa sanadiyar cutar a cikin asibitin na Zana da ake kira IDH. Bayanai sun ce kusan kulli yaumin dandazon masu son ganin likita don duba lafiyar su ɗauke da cutar ko kuma alamominta na kaiwa har tsakar rana suna kan layi, lamarin da ba safai aka saba gani a asibitin ba. Rahotanni sun ce makonni 2 kenan a jere ana ganin karuwar masu fama da wannan cuta da kuma waɗanda ke mutuwa, wadda kan riƙe makogaro tare da haddasa zazzaɓi da kuma kuraje a baki ko ɗaɗewar harshe da ma sauyawar kalar ido. Wannan dai ba shine karan farko da ake ganin ɓullar cutar mashakon diphtheria a jihar Kano ba, inda a duk lokacin da ta ɓulla ta kan laƙume tarin rayuka.
Hukumar sadarwa ta Najeriya ta sanar da abin da ta kira rana ta ƙarshe da ta baiwa dukkanin masu amfani da layukan waya da su tabbatar sun haɗa layin wayarsu da lambobinsu nan da wato na ɗan ƙasa. Da cikin wata sanarwa da hukumar ta rabawa manema labarai, ta ce babu wani uzuri da za ta sake yi wa mutanen da suka yi kunnen ƙashi wajen haɗa layinsu da lambobinsu nan NIN matuƙar suka wuce ranar 14 ga watan Satumbar da muke ciki. Hukumar ta ce daga ranar 15 ga watan Satumba duk wanda bai haɗa layin wayarsa da lambobinsa na NIN ba zai samu damar amfani da layukansa ba, kuma hukumar ba za ta saurari kowa ko kuma sake sanya wata rana ta daban ba. Don haka ne NCC ta baiwa 'yan Najeriya shawara da su samu lokaci kafin wannan rana su haɗa layukansu da lambobin nan NIN don gudun abin da kaje ya zo. Hukumar kai ɗaukin gaggawa a Najeriya ne mata ce jimillar adadin mutanen da ambaliyar ruwa ta kashe daga cikin jihohi 15 na ƙasar ya kai 179. Ta kuma daidaita alƙalman mutane 208,645 daga jihohi 22. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A Alhamis ɗin nan ne hukumar kai ɗaukin gaggawa a Najeriya ta bayyana halin da ake ciki game da irin ta'adin da ambaliyar ruwa ta haifar a sassan ƙasar, inda ta ce akalla kadada 707,652 ta shafe, ta kuma lalata gidaje 80,049. Daga cikin jihohin da iftila'in ya shafa akwai jihar Rivers da jihar Neja da jihar Benue da ma akasari jihohin da ke yankin arewacin ƙasar. Akalla ƙananan hukumomi 137 daga jihohi 28 ne ambaliyar bana ta shafa, kamar yadda hukumar ta bayyana. NEMA ta lissafa adadin mutanen da aka rasa daga dukkanin jihohin da aka samu ambaliyar da ma waɗanda ta ɗaiɗaita da kuma girman kadadan da aka yi hasara daga kowace sassa baya ga gidajen da suka lalace. A ziyarar da kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Femi Gbajabiamila ya kai ofishin NEMA, Darakta Janar na hukumar Zubaida Umar ta ce NEMA ta gudanar da bincike a kusan dukkanin jihohin ƙasar dangane da iftila'in, sannan ta ƙara da cewa rashin samun tallafin kuɗi ne babbar matsalar da ke shafar aikin hukumar.
To a jamhuriyar Nijar, babban hafsan hafsoshin sojan Najeriya Janar Christopher Musa ya kai wata ziyarar aiki a ƙasar, inda ya tattauna da takwaransa na Nijar Birgediya Janar Musa Sallau Barmo akan hanyoyin da za su taimaka a daidaita saɓanin da aka samu tsakanin ƙasashen biyu biyu bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. A ƙarshe dai hukumomin sojin ƙasashen na Nijar da Najeriya sun amince su haɗa kansu domin ci gaba da hulɗar da suka saba don samar da cikakken tsaro a cikin ƙasashen biyu. Ga ƙarin bayanin da shugaban rundunonin sojan na Najeriya Janar Christopher Musa ya yi.
Me yasa muka zo? Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. Mun san cewa Najeriya da Niger 'yan uwa ne. Maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abun ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya. Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa da da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare a tsakaninmu babu bambanci. Kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa. Nijar da Najeriya ɗaya ne, ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu.
Janar Christopher Musa, hafsan hafsoshin sojin Najeriya, a karon farko tun bayan da babbar kotun ƙasar ta cire masa rigar kariya. Jami'an tsaro da ke bincike sun yi wa hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum tambayoyi a inda ake tsare da shi a cikin fadar gwamnati. Masu binciken su uku, dukkaninsu jami'an tsaron na jandarma, sun yi wa tsohon shugaban ƙasar tambayoyi a gaban lauyansa. Abdu Dan Naito mai fafutukar kare demokuraɗiyya ne a Nijar da kuma kare haƙƙin ɗan adam, ga abin da yake cewa dangane da wannan bincike.
Tun da aka yi juyin mulki an tura mai su, ya ce bai yarda ba ya gana da kowa, bai yarda ya ba da amsa ba sai gaban lauyan shi. Abinda da farko aka kiya, yanzu kuma shugaban ƙasa Cani ya ce ya amince a ta gaban lauyan nashi a mai tambayoyi ya ba da amsa. To kaji mu dama ai abinda muke so, in dai aka ce abu zai taya koti, to ai wannan laron, ai wannan bincike kafin a tura ma masu shari'a su gani laihi ya tabbata ko bai tabbata ba, akwai matsala ko ba matsala. To haka da aka yi, mu muna murna saboda mun san an biyo hanya ta gaskiya, an biyo hanya wadda za ta magance komi da komi. Alhamdulillahi.
Abdu Ɗannaito mai fafutukar kare demokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar tawaye ta Abzinawa a Mali ta sanar da mutuwar mambobinta bakwai bayan da jiragen gwamnatin sojin ƙasar marasa matuƙa suka yi musu lugudan wuta a yankin arewacin ƙasar. Harin, wanda rundunar sojin Malin ta tabbatar da faruwarsa, ta ce ya afku ne a wani ɗan ƙaramin daji da ke da nisan kilomita 80 zuwa garin Anefis. Baya ga wannan harin, rahotanni sun ce wani harin na daban a ƙauyen Tinzaouaten ya kashe fararen hula 20, ciki har da ƙananan yara bakwai. Ƙasar Masar ta aike da tallafin makaman soji ga Somaliya karan farko tun bayan shekaru 40 a wani mataki na ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Ana ganin wannan mataki zai ƙara dagula alaƙa tsakanin ƙasashen na wato nasu da Habasha. Dr. Murtala Mustapha masani ne a sashen tarihi da ilimi a ƙasashen duniya na Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano, ya yi tsokaci a kai.
Ban hatsari ne sosai a duba da yanayin yadda dama wuri ne da yake da ƙarancin zaman lafiya, musamman cikin Somaliya a ta daɗe tana fama da fitintunu kala-kala, kuma ita Egypt tana da dalilanta na yin waɗannan abubuwa duba da yanayin yadda alaƙa dama ta daɗe ba ta yi kyau ba tsakanin Ethiopia da ita Somaliya, a duba da yanayin kusancin su, kuma sun daɗe suna samun matsaloli musamman na ɓangaren boda, tunda ita ƙasar Somaliya tana zargin Ethiopia da cewar kamar wata maƙarƙashiya take, ba ta son ta sami cikakken 'yancin kai kuma ta sami recognition musamman daga ɓangaren manya-manyan ƙasashe. Amma directly ba za ta fito ta dinga goya wa ita Somaliya baya ba, duba da yanayin yadda ita Somaliya kamar tana da tabo a idan duniya tunda ba ta da wani international recognition sosai. Ɗaya daga cikin abin da ya sake hargitsa alaka wanda ita Egypt dole take supporting ɗin Somaliya shine ita ƙasar Ethiopia kwana-kwanan can ta yi ƙoƙarin ƙirƙirar wani dam wanda kuma wannan ruwan na Nile ɗin ta yi amfani da shi.
Gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta sanar da mutuwar ƙarin mutane 35 a sakamakon cutar ƙyandar biri, lamarin da ya kai adadin waɗanda suka mutu a sanadin cutar zuwa 600 daga watan Janairu zuwa yanzu. A wani rahoto da ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta fitar, ta ce kawo yanzu an samu rahoton ɓullar cutar a dukkanin sassan ƙasar.
Lamarin da ya mayar da ita cibiyar cutar a nahiyar Afirka. Ministan lafiyar ƙasar Dr. Roger Kamba ya kuma yi ƙarin bayanin cewa an samu ƙarin mutane 1,372 da ake zargin cutar ta kama, cikin su an tabbatar da guda 206. Ya ce kawo yanzu tana adadin waɗanda cutar ta kashe ya zarce wanda aka samu a 2023 da ta gabata. Gwamnatocin ƙasashen Sifaniya, Murtaniya da kuma Gambia sun rataba hannu kan wata sabuwar doka da za ta yaƙi masu yunƙurin shiga Turai ta barauniyar hanya. Rattaba hannu kan yarjejeniyar na zuwa ne yayin ziyarar Firaministan Spain Pedro Sanchez zuwa wasu ƙasashen yammacin Afirka da nufin samo hanyoyin yaƙi da kwararar baƙin haure. Yarjejeniyar da aka sanya wa hannu ta fayyace hanyoyin da za a bi wajen yaƙi da baƙin haure tare da yin ƙarin haske kan yadda za a mu'amalanci masu yunƙurin shiga Sifaniya don neman ayyukan yi tare da baiwa matasa dama da kuma fifiko. Gwamnatin Senegal ta dakatar da duk wasu ayyukan haƙar ma'adanai na tsawon shekaru 3 a kudu maso gabashin kogin Faleme a ƙoƙarin da ake na alkinta muhalli tare da kare jama'ar yankin daga barazanar zabtarewar ƙasa. Haƙar ma'adanai da kuma fitar da muggan sinadarai da ke da illa ga lafiyar jama'a ya taimaka wajen gurɓatar ruwan kogin Faleme mai matuƙar muhimmanci.
RFI.
Mayaƙan Houthi na Yemen sun amince da wata yarjejeniyar wucin gadi da za ta ba su damar buɗe hanyar wucewa don ceto wani jirgin dakon man fetur wanda yanzu haka ke fuskantar barazanar tsiyaya kenan a tekun Maliya. Abdulrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Wannan na zuwa ne bayan 'yan tawayen na Huti da ke samun goyon bayan Iran sun kaddamar da hari kan jirgin dakon man mallakin Girka a gabar ruwan Hudaida a makon jiya, inda nan take jirgin ya kama da wuta yayin da aka tsirar da jami'an da ke cikinsa. Gwamnatin Iran ce ta shiga tsakani wajen cimma yarjejeniyar wucin gadin bayan ƙasashen duniya da dama sun tsoma baki don ganin an tura wasu ƙananan jiragen ruwa da za su ceto jirgin dakon man da Huti ta farmasa. 'Yan tawayen na Huti sun kaddamar da yaƙi kan jiragen ruwan ƙasa da ƙasa da ke ratsawa ta tekun Maliya da kuma mashigin ruwan Aden, suna masu bayyana harin da suke kaiwa a matsayin nuna goyon baya ga Falasɗinawa a daidai lokacin da ake gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. Tun da farko 'yan tawayen na Huti sun ce jirgin da suka kai wa harin mallakin wani kamfani ne da ke da alaƙa da Isra'ila, abin da ya sa suka yi masa lugudan wuta da jirage marasa matuƙa da kuma manyan makamai masu linzami. Jirgin dakon man da yi ya taso ne daga Iraki inda ya nufi tashar jiragen ruwa ta Athens ɗauke da metric ton 150,000 na ɗanyen man fetur.
Masu gabatar da kara a Faransa sun haramta wa mamallakin kafar Telegram Pavel Durov fita daga ƙasar har sai an kammala bincike bayan bayar da belinsa kan dala miliyan 5.5. Aisha Shehu Kabara na da ƙarin bayani.
Mr. Durov na fuskantar tuhume-tuhume da dama da suka hada da gazawa wajen daƙile ayyukan 'yan ta'adda da abubuwan da ba su dace ba a dandalin, musamman yada hotunan cin zarafin ƙananan yara. Kusan mutane miliyan 1 ke amfani da dandalin nasa na Telegram. An dai tsare shi ne a tsawon kwanaki 4 a ƙasar Faransa a wani ɓangare na bincike kan aikata manyan laifuka. Tun da fara dai lauyansa ya yi watsi da zarge-zargen da ake yi masa, inda ya ce dandalin na Telegram ya kiyaye dokokin sharɗa na amfani da intanet na Turai. Ko da yake har kawo yanzu Mr. Durov bai ce komai ba game da batutuwan da ke faruwa har kawo yau da aka ba da belin nasa. Manya-manyan kungiyoyi na ci gaba da sharhi game da abubuwan da kafar ta Telegram ta kunsa, banda manya-manyan mutane da ke kiraye-kiraye akan a saki Mr. Durov. Sai dai a cewar masu gabatar da karar na ƙasar Faransa, Mr. Durov zai ci gaba da zama ƙarƙashin bincike da ake gudanarwa a kansa ba tare da ya ƙetare daga ƙasar ba.
To bayanai daga ƙasar Yemen na cewa ambaliyar ruwa ta haddasa barkewar cutar amai da gudawa yayin da jami'an lafiya suka fara aiki tukuru don ganin cutar bata fantsama a sassan ƙasar ba. Kawo yanzu an samu ɗaruruwan mutane da aka kai asibiti bayan da suka nuna alamun cutar, lamarin da ke ƙara jefa jami'an lafiya cikin fargaba. Bayanai sun ce mata da ƙananan yara ne suka fi yawa cikin waɗanda cutar ta galabaitar. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa cibiyoyin lafiyar yankin da lamarin ya fi kamari ka iya gazawa nan da kowane lokaci a sakamakon karuwar waɗanda ake kai su asibiti a kowace sa'a. Tsibirin Kanari na Spaniya ya cika shekaru 30 da fara ganin kwararar bakin haure daga yammacin Sahara a wani abu da a iya cewa shine kwararar baki mafi yawa da aka gani a tarihin duniya daga nahiyar Afirka. Karfe 5 da mintuna 15.